Da na duba gaba, na duba baya, na duba dama, na duba hagu, na ga na tsira daga hannun Ali, wanda ya niyyar ko ya kashe ni ko ya cire mini ido. Sai jikina ya ɗauki rawa don murna. Sai na ji kamar na tashi daga ciwo ne, na saki jikina na mai da numfashina. Gani dai cikin filin hamada ne, amma na gwammace inda nake da hannun Larabawa. Ina cikin wannan murna sai wani sabon baƙin ciki ya zo mini. Mutuwa dai har yanzu tana biye da ni. Na ƙi Ali ya kashe ni, amma ga yunwa za ta kashe ni. Ba ni da komai, ba abinci, ba guziri, ga ni kuwa tsakiyar hamada, kurum daga rairayi sai ƙaya. Babu ko da 'ya'yan itace, balle kuma ruwan sha. Na dai dinga tafiya har rana tsaka, sai na ji zufa ta keto mini, idona ya rufe don tsananin zafi da ƙishi da yunwa. Sai na sauka, na hau bisa wata itaciya, na hanga wai ko na ga gida ko hayaƙi in san inda mutum yake. Ban hango komai ba daga rairayi sai rairayi. Na sauko na hau na yi gaba. Ina cikin tafiya sai na yi kicibis da garken awaki. Da na duba sai na ga 'yan yara ne Larabawa suke kiwon. Na rarrashe su da ƙyar suka matso inda nake. Suka ce wai awakin nan na Ali ne za su kai su Dina, don can an fi samun ruwa da wurin kiwo. Ruwa sai suka nuna mini salkarsu babu ko ɗigo ɗaya a ciki. Suka ce kuma tun safe suke tafe amma ba su ga inda ruwa yake ba. Da na ji haka sai na tsorata, domin a lokacin nan ƙishi ya ci ƙarfina, bakina ko ɗigon yawu babu, duk ya bushe. Yadda nake yi kuwa na tabbata inda dokina yana da baki kukan da zai yi kenan. Can wajen faɗuwar rana abu ya kai gargara. Na ga mutuwa a fili. Tun dokina yana iya cire ƙafa har dai na ji ya fara sassarfa yana alamar faɗuwa. Na sauka na kora shi kamar jaki. Zuwa can na tashi zan ce wa dokin linzami in rage masa azaba. Sai ƙishi ya ci ƙarfina, idona ya rufe, jiri ya ɗebe ni sai na faɗi sumamme. Daga nan ko me ya faru ko yaya aka yi ban sani ba, ni dai kurum sai na farfaɗo. Na ga hannuna riƙe da kalmazurin doki. Na ce, "Oh, haka Allah ya nufa. Na rabu da ƙasarmu gani wannan sararin hamada babu kowa babu komai, ba mutum ba dabba ba itace ba ko tsiron ciyawa, daga rairayi sai rairayi. Gani kuwa ban kai ga bukatata ba, don har yanzu ban ga kogin Kwara ba, saboda in gan shi kuwa na fito tun daga Ingila ina ratsa waɗannan haɗurra iri-iri. Wato duk wahalar da na sha tun fitowa ta gida ta zama ta banza kenan, don ga ƙishi zai kashe ni." Ina cikin wannan kukan zuci sai na hango iska ta taso, ƙura ta yi sama, sai kuma walƙiya a arewa fal fal. Nan da nan hankali na ya komo mini. Don zafin ƙishi har na buɗe baki wai zan tare ruwa in ya fara faɗowa. Sai na ji iskar tana ƙara matso ni, amma maimakon in ji faɗuwar ruwa sai kaifafan rairayi ke ta buguna a fuska. Kafin a jima duk wurin ya murtuke, ƙura ta rufe mu, ta cika mini ido da baki da hanci. Da ta wuce na yi ajiyar zuciya, na kora dokina muka yi gaba. Bayan jimawa kaɗan sai na sake ganin walƙiya a sama, can sai na ji yayyafi, daga nan sai ruwa sha kamar da bakin ƙwarya. Na gode wa rahamar Ubangiji, sa'a nan na shimfiɗa rigata bisa rairayi, na riƙa ɗauka ina ta jiƙa, in ta jiƙa in kai bakina ina murɗawa ina tsotse ruwan. Da haka har na kashe ƙishina, dokina kuma ya sha. Da na murmure sai na yi gaba. A kwana a tashi ina ta tafiye, wannan wuri a kore ni, wani wuri a bani abinci, wani wuri tilas in kwana a waje. Sauro su ciza, ƙwari su ciza, ga kuraye ko kyarkeci, ga zaki ina jin rurinsa har gari ya waye in sake danƙar hanya. A wani gari na kwana a bukar wani bafillace, ya yi mini karimci ainun. Da zan tashi ya ce ba abin da yake so gare ni sai gashin kaina, don sun ji wai gashin nasara magani ne.
Na yanka na bashi, ya yi ta tsalle don murna.